Hello my friends, don Allah mu dinga ganin ruwan like da comment, haba mana 'yan uwana. Bismillahirrahmanirrahim. Ta fi zuma daɗi. Kashi na 8. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda kuka ji. Don Allah don Annabi kar ki guje ni. Da da lokaci ɗaya wallahi ba ƙaramin kewarki nake yi ba. Murmushi ta yi ta ce ba ka da matsala da hakan, saboda kai ma ka kasance kamar yadda nake son ka kasance. Don haka duk lokacin da kake cikin wani yanayi to ka kira ni insha Allahu ni kuma zan share maka hawayenka. Murmushi ya ce to mu je na kai ki gida. Suka fito rigiɗi-rigiɗi, kowa kallon su yake a cikin sukul ɗin. Kowa yana mamakin yadda aka yi Suhaima ta yadda da Lecturer Fahad. Sun yi mamakin haka. Amma ba ƙaramin mamaki ba abin mamaki ba ne saboda yanayin dacewarsu gaba ɗaya da suka jero, kai ka ce irin ma'auratan nan ne sababbi, ango da amarya. In ban da wani haske da annuri babu abin da yake fita daga cikin fuskokinsu. Bayan ya ɗauke ta wani supermarket ya je da ita ya yi mata shopping, ba ƙaramin shopping ya yi mata ba, don ita da kanta sai da ta ce wannan abin ya isa haka. Ya ce Suhaima, duk abin da na kashe miki ban kashe miki a banza ba, saboda ba zan biya ki abin da kike min ba. Kina faranta wa zuciyata da duk abin da take so. Don haka kuwa wannan da na miki ma farin shiga ne. Sai tafiya ta yi nisa. Murmushi ta yi ta ce ni da kake ganina ba na wani abu baya ruɗata na game da ƙyale-ƙyale ko dukiya, saboda duk abin da nake buƙata akwai a gidanmu. Ba wai ina yin wannan abun ne wai don in samu kuɗi ba, kawai ina yi ne don farin cikin zuciyata. Bayan sun shigo unguwarsu, daga can gefen layinsu ya sauke ta. Bayan ta fito tana shiga gida suka yi kicibis da Aslam. Wani kallo ta watsa masa wanda yake cike da raini. Shi kansa yana mamakin yadda aka yi yarinyar nan ta raina shi har haka. Ko don ba abin mamaki ba ne tunda har ta riga ta ga girmansa. Amma zai saita mata sahu. Wuyarta ɗaya burinsa ya cika a kanta. Ba matsala, zai jure duk wasu wulaƙanci da za ta yi masa nan gaba da yanzu. Amma in dai burinsa ya cika, za ta ku gane kurenta. Za ta gane cewar ba ta da wayo. Murmushi ya ce ‘yan mata Suhaima an dawo ne? Ko kula shi ba ta yi ba, ta wuce tana murguɗa masa baki. Shi wallahi rashin kunyar yarinyar nan ma burge shi yake yi. Samun kujera ya zauna daidai gefen wani bishiyar mangwaro yana shan iska. Da yake dama gadin ya zai zo, ya ga buɗewar gate ya tsaya yake kallon wanda zai shigo. Yana zaune ya yi shiru yana ta tunanin rayuwa ta baya da ta yanzu. A cikin zuciyarsa yake maganganu, tabbas yarinyar nan ta cancanci ta raina shi. Kuma ya yi mamakin da ta iya rufa masa asiri har kawowa wannan lokaci ba tare da ta tona masa asiri ba. Ya san ya cutar da ita kuma ya zalunce ta, ya yi mata tabon da ba za ta taɓa yafe masa ba. Amma ko yaya ne ya ci a ce yanzu ta yafe masa, saboda shekara 10 ai ba wasa ba. Idan ma wani abu ne ya faru ai ya ci a ce yanzu ta manta da komai. Shi yasa don haka ma yake daɗa ƙarfafa wa zuciyarsa cewar gara ya aure ta, saboda shi ya riga ya fara sanin sirrinta. Don yanzu in dai ta riga ta yi aure to fa duk wanda zai aure ta zai kalle ta ne da wata manufa. Don haka ya kamata a ce shi ya aure ta, tunda shi ya san sirrinta, su haɗu su rufa wa kai asiri. Ta ga girmansa shi ma ya ga nata, don haka kawai su zauna lafiya su rungumi juna. Haka ya yi ta tunane-tunanen da ba za su fishe shi ba, ya saƙa wannan ya kunce wannan, yana ta rubuta wasiƙar jaki. Don ya ma rasa ta yanda zai yi ya fara bayyana mata soyayyarsa a cikin zuciyarta. Sabida tun daga lokacin da ya ɗage ƙafarsa ya bar garin, gaba ɗaya tunaninta sun riga sun addabi zuciyarsa da laushin fatarta. Tun a lokacin tana ‘yar ƙarama, ina ga kuma yanzu. Ya san cewar yanzu fatarta ba ƙaramar laushi za ta yi ba. A wancan lokacin ma tsautsayi ne da sharrin shaiɗan, don Allah ya gani ba aikinsa ba ne, bai taɓa aikata wani laifi makamancin haka ba. Kuma tun da ya koma gida zuciyarsa ta kasa sukuni.
Haka ya daɗa takura wa Daddy, duk kusan wata sai ya yi wa Daddy ƙorafin cewar me zai hana a kawo Suhaima ta yi hutu a nan garinsu. Amma Daddy yake cewa a'a, kawai ba za ta zo ba sabida baya so ta yi nisa da shi. Ganin cewar Daddy ba zai yarda ta zo gida ta yi hutu ba, shi ya zo ya takura wa abbansa cewar lallai ya kamata su je garin Kano su yi hutu. Su ma kuma sisters ɗinsa sun yarda da haka, su ma sun ji daɗin kasancewar haka. Shi ne fa kawai Daddy ya yi masu bazata cewar to za su zo, amma in sun zo za su kai kusan wata 2 zuwa 3. Shi kuwa wannan abu ya yi masa daɗi. Don shi Abba ma ya faɗi hakan ne akan cewar ya zai wuya shi Aslam ɗin ya yarda cewar za su yi watanni saboda ayyukan da suke tare da shi. Amma sai ya ga saɓanin haka, ya ga wani farin ciki da annashuwa a cikin fuskarsa. Don haka ya ɓoye mamakinsa, ya ce duk ma abin da Aslam ɗin yake saƙawa yake haɗawa duk zai gani idan sun zo garin Kano. Haka dai ya ta thinking ɗinsa, babu yanda zai yi, ya tashi daga bisani ya tafi ɗaki ya samu guri ya kwanta. Take ku bacci ya ɗauke shi mai nauyi wanda yake cike da mafarke-mafarken Suhaima. Bayan Suhaima ta shiga gida ta tadda Mommy a falo, Mommy ta kalle ta. "To, Suhaima, waƴannan kayan fa?" Murmushi tayi ta ce, "Wallahi Mommy, kawai kayan kwalliya na ne suka ƙare, shine na ɗan ƙarasa na yo shopping." Ta ce, "Oh, shikenan. Ki shiga ciki ki watsa ruwa ki zo ki taya ni ɗan aiki." "To Mommy, bari in shiga." Bayan ta shiga ciki ta ɗan watsa ruwa ta fito tana taya Mommy girki, don Mommy ba ta yi mata wasa wajen koyon girki. Don duk wani girki Suhaima ta iya shi, babu irin girkin da ba za ta yi maka shi ba kuma ya yi daɗi ya ciwu. Bayan sun gama girkin an haɗa komai a kan dining, kowa ya samu gurin zama ya zauna an fara cin abinci. Aslam ba abin da yake in banda kallon Suhaima da ƙare mata kallo, ita kuwa ko iskar da ta ɗebo shi ma ba ta kalla. In banda hirarsu da su Ruƙayya babu abin da take yi. Ita kanta Mommy ta fuskanci abin da Aslam ɗin yake, shi kansa Daddy ya fuskanta. Amma suka watsar da abin da suke tunani a cikin zuciyarsu har sai idan shi Aslam ɗin ne ya furta da bakinsa. Mommy cikin zuciyarta take zancen cewar in dai ko Aslam yana son Suhaima babu abin da za ta ce da shi, don kuwa za ta yi farin cikin wannan haɗi. Can saboda neman tsokana Aslam ya ce, "Suhaima, ɗan miƙo mini wancan juice ɗin." Wani banzan kallo ta yi masa ta maida kanta ga abin da take yi. Mommy ce ta daka mata tsawa, "Baki ji me ake miki magana ba ne a kai?" Zumburo baki ta ce, "Mommy, ban ji ba." Ta ce, "Kar Allah isa ki ji. Ki tashi ki je ki ɗauko masa wancan juice ɗin," ya ce. Tana zuwa ta tashi ta ɗauko ta miƙo masa shi a wulaƙance. Yana karɓa ta haƙura ma da cin abincin ta tafi ɗaki. A cikin zuciyarta take cewa, ni dai gaskiya za a takura mini, har ga Allah za a takura wa rayuwata. Tana cikin wannan tunanin ta ji wayarta tana ƙara, ta ɗauka ta duba ta ga AK ne yake kiranta. Tana ɗagawa ta kara a kunnenta, ba abin da ya fara dakar dodon kunnenta sai jin kukansa da ta yi yana shashsheƙar kuka. Yana magiya da ban haƙuri akan don Allah ta zo inda yake. Ta yi mamaki ya menene zai sa AK kuka haka. Ganin cewar kukan nasa ba ƙarewa zai ba ta ce masa to shikenan, cikin tausayi ta ce masa, "Shikenan, zan zo in anjima, ka sha kuruminka." Cikin murna ya kashe wayar yana jin daɗin zuwan nata, don har ga Allah ya riga ya saba da ita kuma babu yanda za a yi ya daina kasancewa da ita. Don kwana biyun nan da ya yi babu ita ba ƙaramin wahala da jigatuwa ya yi ba. Ya saba da shiga ƙoramarta, ya saba da shiga cikin kwangirin zumanta yana ɗiban zuma yana sha son ransa. Haka ya dinga shirye-shiryen zuwanta. Ƙarfe 10 kwa daidai kowa ya shiga makwanci ya tafi ya kwanta, ta salalo ta fito ta bar gidan. A kan idon Aslam. Ya yi mamakin fitarta a wannan dare, to ina za ta je? To ko dai yarinyar nan tana shashanci ne? Kau da wannan tunanin da i a zuciyarsa ya yi. Ya ce, haba, yaushe ma yarinyar nan za ta yi shashanci? Ba ta kama da yadda za a ce ta yi shashanci ba. To ko wani abu ne ya faru?
Bin bayanta ya yi, amma kafin ya fita ma daga gate ɗin mai napep ɗin tuni ya ja ya fice. Ya yi mamaki yana ta zaune dakon jiranta har ƙarfe 1, 2, har ya fara gyangyaɗi a wajen ganin cewa sauro zai masa illa ya tashi ya koma ɗakinsa. Amma da tunanin yadda za a yi duk yanda za a yi sai ya gane yarinyar nan ina ta je a yau. Tana zuwa gidan cikin farin ciki da annashuwa yake ya zo ya rungume ta yana yi mata sumba, yana daga gani ya yi kewarta ba ɗan kaɗan ba. Kuma ita ma ta ɗan yi kewarsa, amma gaskiya ba sosai ba. Haka ya dinga sumbatar ta yana lailaya ta yana mulmula ta yana sa bakinsa kan luntsun-luntsun ɗinta yana luntsumar daɗi. Ya ce ɗago kansa yi a wahale wanda gaba ɗaya ya firgice daga cikin yanayin da yake. Ya ce, na yi kewar kwangirin zumarki, na yi kewar farar saƙar zumarki mai karen uban daɗi. Don Allah kar ki kuma guduna. Tsawon kwana biyun nan da ba kya zuwa ba ki ga halin da na shiga ba. Ki kalle ni ki ga inda na rame. Kallonsa ta yi, tabbas ya ɗan yi zuru-zuru. Amma kawai wannan abin sai ya sa shi ya rame har haka. Murmushi ta ce, ba ka da matsala, amma ka sani yanzu ba za ka ringa samuna a koda yaushe ba. Kallonta ya ce, haba Suhaima, ko dai kin samu wani gayen ne bayan ni? Amma in ba don haka ba ai ko da wane lokaci idan na buƙace ki kina zuwa. Murmushi ta yi ta ce, baka da wannan hurumin da zaka tise ni a gaba ka ce sai ka tambaye ni ina na samu wani ko ba na samu. Ka san ba wai don kuɗinka ko don wani abu naka nake zuwa inda kake ba. Kawai ina zuwa ne don muradin zuciyata da kuma farin ciki. Ganin cewar idan suka ja maganar zai iya ɓata mata ran da za ta iya zuciya ta fita ta bar shi a cikin wahala ya sa ya lallaɓa ta ya ci gaba da shafa ta. Ita ma hannunta ta kai kan Hajiya Babba ɗinsa da take rawar sikilawu a cikin buje. In ban da tsalle da dara ba abin da take yi, ta kama ta tana lailayawa tana mulmula ta tana danna ta, yana wani sauke goron numfashi. Ɗakin babu abin da kake ji sai gurnaninsu da tashin numfarfashinsu. Kar ma shi ya ji labari don gaba ɗaya ya zauce ya fita daga hayyacinsa. Wani maganaɗisin daɗi yake ji wanda ya kamar ya shekara bai samu daɗi irin wannan ba. Haka suka ringa cakwala daɗinsu gaba ɗaya sun fice daga hayyacinsu. Daga bisani ya samu ya matsa gefe yana sauke wani nishi mai sauti. A cikin zuciyarsa yake cewa, kai, anya yarinyar nan zan iya barinta kuwa? Gani nake idan na barta rayuwata ma ta zo ƙarshe. Ba zan iya rayuwa babu ita ba. Ɗago kansa ya kalle ta ya ƙare mata kallo. Daidai irin macen da yake buƙata, kuma yana son mace ta kasance kamar ita. Amma gaba ɗaya duk matan da yake bi da kuma wacce aka haɗa shi da ita a gida, in ban da wasu da za ki gansu za a gansu muciya da zani, sai wanda za ka gansu a karkace, sai wanda za ka, amma ita wannan a dire take dir, ga luntsun-luntsun ɗinta inda suke tanjim, ga hips ɗin nan gaba ɗaya ya buɗe. Don shi dama babu abin da yake jan hankalinsa a tare da ita irin hips ɗinta da luntsun-luntsun ɗinta. Don shi gaba ɗaya kyawun fuska baya burge shi da wai kyawun hali, kawai dai in dai da waƴannan kayan to zai iya auren mace ko ma wace ce. Kallon ta yayi ya ce, don Allah Suhaima, za ki aure ni? Murmushi ta yi ta ce, ka san na daɗe da rufe babin maganar aure tsakaninmu da kai ko? Ka san da wannan, in dai ba kuma so kake ka ɓata mini rai ba. Murmushi ya yi, ya san abin da za a rina kenan, wai an saci zanin mahaukaciya. Don haka bai kuma cewa komai akan maganar ba, ya kuma janyo ta yana shafa ta. Don ya ƙudiri niyyar a yau sai ya fitar da duk wani abubuwa da yake ji a kanta, da mafarkan da yake yi, da wani tashin hankali da yake yi a kanta. Haka kuwa suka koma ruwa, in banda gurnaninsu da tashin numfarfashinsu babu abin da kake ji a ɗakin. Don ita kanta tana jin daɗin kasancewar hakan. Haka sai da suka kai kusan minti 35 suna abu ɗaya. Daga bisani kowa ya koma gefe. Ta tashi da sauri tana duban agogo ta ce, ka ga yanzu ƙarfe 3 ya yi, sannan kuma gidanmu yanzu ba mu kaɗai ba ne. Ba zan ringa kaiwa kamar lokacin da nake kaiwa ba, don haka yanzu zan tashi na yi wanka Na koma gida. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a kashi na gaba. Hello my friend.